Shi miƙe babban arni, ba zuwa muka ka ɓata mana lokaci ba. Zuwa muka yi mu ɗauran ka.
Dan Allah dan Annabi, ku yi haƙuri, duk abin da kuke buƙata a gidan nan, ko dukiya ce ko menene ma, zan ba muku shi ku min dare na.
Ka ga baba, ba zuwa muka yi ka ba mu wani abu. Abin da muke so ka ba mu kawai rayuwarka. Amma za mu iya baka wani ɗan lokaci in za ka iya kirawo wanda zai zo ya taimake ka kafin mu kashe ka, to ka kirawo shi.
Babu.
Sai shegen taurin rai, ya musa shi kawai.
Abba! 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 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abba, ya ma wannan abin. Duk wanda ya maka wannan abin da izinin Allah sai ya tona mai asiri. Abba! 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 Abba ka tashi! Abba ka tashi! Abba ka tashi! Abba na! Abba! Na gode.
A gaskiya wannan lamarin yana matuƙar ɗaure min kai. A ce mutum yana cikin gidansa bai tsira ba, a bi ka har cikin gidanka a halaka ka, gaskiya wannan abin al'ajabi ne.
Ai gaskiya wannan ƙasar tamu babu tsaro ko kaɗan. Ni kaina al'amarin yana matuƙar ɗaga min hankali. Dan ma dai abbanka mutumin kirki ne. Jiya ma da ya zo baka ga yadda yake ta faman ɗawainiya da mu ba. Saboda babana ba shi da wani amini da ya wuce abbanku.
Allah sarki, ai wannan ba wani abu ba ne. Ko da baya nan ni zan yi, saboda yadda suka zanna da mu su ya riƙe mu bisa amana da alƙawari. Wannan roban kuma ta mece ce? Na ga ina miki magana hankalinki ma yana wani.
Wannan robar da kake gani, ina ganin insha Allahu da izinin Allah ba mamaki ta sanadinta za a gano waɗanda suka kashe mun mahaifina.
Ai shikenan, amma abin da na sani ido baya cin abinci, amma ya san adadin da abincin da mutum idan ya ci zai ƙoshi. Ina yi miki fatan alkhairi akan abin da akan ƙudurin da na ji kina, ikirarin da na ji kina yi. Allah ya ba da sa'a.
Amin, na gode Abbas. Na ji ma ana kiran sallah, bara in je ciki.
Shikenan, Allah ya ba mu sa'a. A sa mu cikin addu'a.
Ina wuni Alhaji?
Lafiya lau wallahi.
Ya gajiya?
Alhamdulillah.
Sannu da zuwa.
Wallahi alhamdulillah. Shi kuma mamaci Ubangiji Allah ya gafarta masa. An yi rashi ba ƙarami ba. Dama na ce bari in zo a gaisa, ganin cewa kwana biyu ba a zo an gaisa ba. Kuma na tabbatar da cewa ba za a iya samun matsala ɗaya zuwa biyu ba, ganin cewa wanda yake ɗaukar ɗawainiyar babu. Kuma ni amininsa na ga ni ya fi cancanta in zo in duba ku.
Allah sarki.
To idan ba za a damu ba, tunda na tabbatar yanzu kin riga kin gama kin fita da takaba ko? To sai na ga cewa me zai hana a tuwo na maina. Ina nufin in nemi aurenki in kin aminta, kin ga za a samu sauƙin abubuwa.
Aure?
Eh, aure. To ina ganin hakan zai bani kwanciyar hankali, zai baki kwanciyar hankali. Domin kada a je a samu wani gurɓatacce ya shigo garin. Ni kuma amininsa ne, in Allah ya so yadda zan ci gaba da lura da ku kuma zan da iya ƙoƙarina.
Shikenan, ba damuwa, na amince.
Kin aminta? To alhamdulillah. Amin amin, alhamdulillah. Alhamdulillah. To madalla. To ai akwai wani abu da kuke buƙata ne yanzu?
A'a, ba komai.
To ba komai. To alhamdulillah. To ina ga in dai ba wani abu zan iya koma, kuma ina godiya da aka aminta da ni.
Ina ganin kawai yana so ya shiga lamarin ne domin ya taimaka mana ya ɗauke mana komai don gudun kar mu faɗa cikin irin halin da waɗanda suka tsinci kansu a cikin hali irin namu suke faɗawa.
Haka ne, amma kin san cewa duk wata dukiya ta Alhaji tana hannunki, kuma ya san komai naki da wasu kaddarorinsa da ya bari.
Haka ne, wannan ma abin dubawa ne, amma kin san Abba ya aminta da shi sosai. Har inda muke ɗin nan yana shigowa da shi kuma ya san sirrurrukansa sosai. Saboda haka ni ina da yaƙinin ba zai ba mu matsala ba in Allah ya yarda.
Haka ne, amma kin san yanzu cewar amana ta yi ƙaranci.
Gaskiya ne, amma ina ganin kamar shi ne wanda zai tsaya ka'in da na'in ya ga ya kula mana da dukiyoyinmu yadda ya kamata.
Haka ne, dama ana so ita ƴa mace a ringa taimaka mata a kowane lokaci ta samu mai kula da ita, saboda kin san ƴa mace tana da rauni. Amma ba damuwa, Allah ya shige mana gaba.
Amin.
Nabila, abin da ya sa na kira ki nan, na kira ki ne a matsayina na mahaifinki. Ya kamata a ce kin yi aure, kin ga mahaifiyarki ta yi aure, kuma shi aure rufin asiri ne. Wannan ya sa na ce bari in kira ki, idan da wanda yake zuwa wurin ko da wanda kike so, to ki mun bayani. Ni kuma zan nemi iyayenki mu magana in ya so a zo a wannan aure. Kuma ni miki alƙawarin duk abin da ake faɗa ni zan miki komai da komai. Wannan ke sa na kira ki.
To Abba, ka san da yake ina attachment a asibiti kuma ban kammala ba. Zai ɗauke ni kuma tsawon wata 3 kafin na ƙarasa saboda abubuwa sun yi min yawa gaskiya. Yanzu bana da lokacin da zan iya yin tunani akan waɗanda suke so su aure ni. Amma in na kammala insha Allahu zan yi tunani a kai.
A to kina nufin wai bautar ƙasa? Daga can suka tura ki asibiti attachment? To hakan bai ɓaci ba, amma dai abin da nake nuna miki, shi fa aure shi ne martabarki. Idan Allah ya sa kin gama ki yi attachment ɗin da kike, to ko waye shi ni ki gaya min, in Allah ya sa da za a ɗaura miki aure da shi. Eh, wannan ke sa na kira ki.
To Abba, na gode.
Allah ya miki albarka, Allah ya ba da sa'a. Allah ya sa ki gama lafiya. Kuma Allah ya miki albarka.
Mom. Mom. Mom.
Menene?
Gaskiya impossible. Haba mom. Kullum, everywhere, every time. Ki ce mini that Monday or Wednesday or Saturday or Friday or month or 2 month or yau how many month? Mom, kina cewa dad zai zo, zai zo, zai zo. Dad in Ingila zai je highest 2 month. In Brazil zai je highest 3 month. In Ingila zai je highest 4 month. Amma month month Barkatai, amma ki ce min zai dawo bai dawo ba. Impossible.
Ka yi haƙuri, zai dawo insha
Na nawa kenan gaya min da kike. Why did you cry, ma? Kukan me kike yi? Ke duk sanda na tambaye ki dad, sai ki cry, cry, cry. Ga ƙwallo nan, mom. Ga ƙwallo nan.
Hajiya.
Dad, oh.
Lafiya ne? Hajiya, lafiya ne?
Yes. Wanda da ka zo check dad. So, mom, something na tambayar da father ni. System ni, I coming, I coming, I coming. Ka I tired. I tired. Beg mom.
Da Allah ki daina kukan nan, kuka ba naki ba ne, ki haƙuri dan Allah. Ki bari zan masa magana. Eh, na ji fake dad din. Ko whatever it is, fake dad, eh, tashi mu je zan ma bayani.
Gunsa.
Eh, mu je dai mu magana, tashi mu je.
Da gani.
To.
Handset. Handset.
Ki daina abin da kike da Allah Hajiya.
Alhaji, ni fa ban yaron nan ba. Kawai zuwa yana min tambaya shi ne daga.
Ba damuwa, ni a take care of you. Yauwa, kana da buƙata ga abinci, mu je mu je daki, kana da buƙata ƙara maka yi? Lafiya dai?
Eh Abba, dama wata muhimmiyar magana ce ta kawo ni wajenka.
To kai muhimmiyar magana sai da na zo zan fita. Me zai hana ni a cikin gida in na dawo? Eh? Sai a waje zaka ci wata muhimmiyar magana?
Dama magana ce ta kawo ni game da kisan mahaifin Nabila. Na ji shiru har yanzu, da fatan dai ana samun nasara.
To me ya halaka ka da su? Me ya damuwa ka da abin da ya faru? Ko kana da wata nasaba ne? Iye?
To, dama gani ne ina shiga batun kamar ban yi kuskure ba.
To a matsayin ka nawa?
Abin da yasa na ga kai da kanka ke bani labari irin ƙaunar da yake min a lokacin da nake yaro, kuma da irin kyaututtuka na alkhairi da yake min lokacin da nake yaro, shi ya sanya nake ga kamar idan na shiga sabgar makashin ban yi laifi ba. Amma in ka za ka dai ka haƙuri.
Ka mai da hankali akan abin da ya shafi ka ba na maganar ba.
Da lafiya. Jiya nake yi ma Abba magana dangane da halin da ake ciki na binciken wanda suka aikata wannan aika-aika. Amma abin mamaki sai na ga Abba kamar bai ji daɗin maganganun da na yi mishi ba. Daga ƙarshe ma sai ta min faɗa, a gaskiya abin yana damuna sosai.
Ba haka ba ne, ka san ita irin wannan magana ɓoye ta ake yi har sai an samu nasara an cafke masu laifi. Ina ga ba mamaki shi yasa.
Amma Nabila, ai kin san magana mai daɗi ma sadaka ce.
Kaga Abbas, iyaye fa haƙuri ake yi da su, don haka kar ka bari wannan abin ya dame ka. Maybe akwai abin da yake tunani wanda kai kwata-kwata ma tunaninka ba lallai ya kai gurin ba.
To ai a bari ya lafa shi yake sa a mance da abu.
Da dai na ɓoye, amma yanzu zan fito in faɗa maka. Wannan al'amarin ba zai taɓa zuwa ya wuce ba. Domin wanda nake zargi ina tare da shi, kuma lokaci kawai nake jira, nan ba da daɗewa ba zan gabatar da shi, amma ko kowa ya bar wannan maganar ni ba zan taɓa barinta ba, don ba zan taɓa barin mutuwar mahaifina ta tafi a banza ba wallahi.
To Allah ya cika miki burinki, Allah ya tona asirinki, Allah ya ji ƙan mahaifinki.
Hajiya! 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 Hajiya, ni nake miki magana. Hajiya! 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 Ki saurari ni Hajiya, ni ne Alhaji, mijinki. Na san kin san cewa ba zan cuce ki ba, ba zan kuma hallaka ki ba, ba zan sa ki kuma a cikin wata matsala ba, saboda haka nake son ki saurare ni. Kina ji na da kyau ko? Wato wannan kashe ni da aka yi, kin san ni mutum ne mai jama'a, mai al'umma, wanda ya zama cewa na reni wasu da yawa a cikin mutanen da nake hulɗa da su. Saboda haka a cikinsu ne wani ya zamanto cewar ya silar mutuwata.
Alhaji, dama ana haka?
A'a, ba sai na gaya miki shi ba.
Saboda haka ni dai ina gargaɗin ki da ki riƙe amana da gaskiya, ki ji tsoron Allah, ki ji tsoron Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ki tsaya ki bi ladabi da amana, da kada ki yadda ki ci amana, kada ki yadda ki shiga wani hanya wacce ya zamanto cewar ta saɓawa Allah, ta saba Annabi. Dan Allah ina roƙon ki wannan abu. Saboda haka ni
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Hajiya,
Wani amini kuma?
Abin da na kasa tantancewa kenan, kuma abin da ya fi ɗaga min hankali da ya ce zai ci gaba da gallaza mana. Aminansa guda uku na sani, da wanda nake tare da shi yanzu, sai Alhaji Sale, sai Alhaji Badamasi.
To kin ga kuwa dole ne mu yi bincike mai zurfi akan wannan al'amari. Domin kuwa ni dama na tabbatar da cewa makusantansa ne suka hallaka shi. Dan kuwa sun ce ba a ɗauka ba, kin ga kuwa kenan dama rayuwarsa suke so.
Ta yaya za a yi mu tantance wanda ya wannan aika-aika?
Ai kar ki damu, domin ko wanda nake zargi ina tare da shi.
To, ki ba a hankali, kin san dai mutum ba abin yarda ba ne.
Ai ko kusa ko kaɗan ban nuna masa hakan ba. Domin kuwa na gano cewa kwata-kwata ma baya so ya haɗu da danginmu. Don ranar nan sun haɗu da Abbas, amma sai na ga kwata-kwata bai yi farin ciki da hakan ba.
Allah ya bayyana mai gaskiya.
Amin.
Nabila, na fuskance ki. Ke dai ba kya son ki tambaye ni a ciki sai na fito waje zan tafi, ko da ke na fuskanci cewar mahaifiyarki ce ba ta so.
A batun kuɗin da ka bani nan ne fa kuma da na kashe ku kwandala na ƙara da shi.
To, Ngwato, gashi nan. Ko?
To sai ka dawo.
Eh, to sai na dawo. Allah ya sa. Kai. Nabila, Nabila.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Barka.
Ya gajiya?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Ya yaran?
Lafiya Allah wallahi.
Malalla.
Barka alhamdulillah.
An zo lafiya?
Lafiya kalau.
Masha Allah.
Masha Allah. Kai ma na ga Nabilan nan naka kana ji da ita ƙwarai da gaske.
Na wuni.
Lafiya lau, lafiya lau. Masha Allah.
Alayhi Sale, ai dole ji da wannan yarinyar.
To ya No.
Saboda ka ga yarinyar nan akwai hankali.
Kwarai.
Akwai ilimi. Akwai kuma nutsuwa. Ga ta kuma da basira.
Ya zahiri. Ni da na gani ai ba yau ba ne muke abu.
Ƙwarai kuwa wallahi.
Iko Allah.
Ƙwarai kuwa. Ya ice ko dai lafiya?
To lafiyar kenan, wato abin da yake tafi da ni shine. Akwai wasu kaya da na ke so in shigo da shi daga China.
Na'am.
So sai na ga ba wani aminin da ya wuce ka wanda muke hulɗa tun muna matasa dai muke sha'anin kasuwanci.
Gaskiya ne, gaskiya.
To ka san lasin ɗina dan samu matsala. To shi ne ke so in amfani da naka in shigo da wayannan kayan. A lokacin da na gama kuma dai ka san komai sai ɗau dimension ko?
Eh to, dole Alhaji Sale.
Na.
Ina fatan ba za ka damu ba.
Ai kuma ai na san ba za a kasa samu ba tunda na zo wajen ka ai magana ya kare.
A'a, akwai matsala. Saboda lauyoyina sun umarce ni akan cewar kada in yadda in ba da lasin ɗina ga wani. Saboda me? Saboda kada ya zamanto cewa a samu riski a kai. Shi ne matsalar. Da fatan kar ka damu.
A'a, ba maganar damuwa ciki.
Yau.
Ba damuwa.
Yau.
To, haka ne. To abu na biyu kuma yadda ka ce dama ina sha'awar mu sadu ɗin maka bayani, ai ina son wannan taka Nabila ɗin nan ba ya wannan ba sai a aura mun ita da ita. Na so na aura.
Alhaji Sale.
Eh, ka sa ai mutuncin namu ba tun yau ba ne.
Na sani.
Tare wannan ba wani abun damuwa ciki.
Na sani.
Yauwa.
Amma ina so don Allah ka yi haƙuri. Saboda Nabila ne ya yi mata miji. Kuma da fatan zai zamanto cewa za ka yi haƙuri, kuma mai fatan cewa kai ma Allah ya baka mace ta gari.
Haka ne. Ba damuwa.
Zan koma.
To, na gode. Tunda ya zama to cewa ni ma fita zan yi daman.
Ok, dama
Ka zo, eh, sai mu fita gaba ɗaya.
Bismillah.
A yi haƙuri fa.
A'a, yau kuma.
Eh, a yi haƙuri.
Ya zama dole, ya zaka ya aka iya.
Ba komai.
Haka ne.
Ba shakka shi ne ya aikata wa mahaifina wannan abu. Amma ni ne masa ta yi mu wannan abu.
Eh, dama na faɗa za a kawo, in an kawo din sai a ji a sauke kamar yadda aka saba kawai. Ah, Nabila. Ya lafiya kuwa?
Lafiya ta kawo ni. Wallahi tallahi Alhaji, ka ji kunya kuma ka ba mu mamaki. Yanzu a ce ta amincin da yake tsakaninka da mahaifina, da halaccin da ubana ya maka, ka manta saboda ka zo da wasu ƙananun buƙatunka guda biyu. Ya ƙi amincewa shine har za ka sa a kashe mun mahaifina ko?
Inna lillahi wa inna. Mene? Ke kin sa abin da ke faɗa kuwa? Ki dubi tsaban ido na ki ce wai ni na kashe mahaifi. Anya, Nabilan ne kuwa? Ina da psychiatric problem watakila.
Ai dama na san zaka faɗi abin da ya fi haka. Saboda ka zo ka ce ya baka aron lasisin shi zaka shigo da kaya ya ƙi amincewa ko? Ko dan ko ka buƙaci buƙatar aure na ya ce ba zai baka ba. Shi yasa ka ɗauki nauyin kisan mahaifina ko? To wallahi ba za mu taɓa ƙyale ka ba, wallahi ba zan taɓa bari mahaifina a kashe shi a banza ba, wallahi sai na gurfanar da kai a gaban kuliya, wallahi sai hukuma ta bi min haƙƙina, kuma Allah ya isa tsakanina da kai, ba zan taɓa yafe maka ba.
Sai ko Alhaji shi ne kawai abin da ya kawo ni domin kai ke riƙe da ita, saboda kaga irin kalaman da ta yi, zafafan maganganun da yarinyar nan ta gaya mu. Kai, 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 abun ba ta cewa.
To, haki. To amma Alhaji, yaushe wannan abu ya faru?
Ai kamar yadda na gaya maka, zagi ta fitan arziki dai, haba Alhaji Shaibu. Ai abun ba ma abun faɗa ne kawai ana. Shi yasa na ga kai da ke marikinta ne, yasa na zo sanar maka kawai.
To Ba wai na tar numfashinka ba.
San matakin da ka ɗauka.
Shin ba ka jin yarinyar nan tana da wasu hujjoji kwarara da ta riƙa? Ka san yarinya ce mai kaifin hankali ba, kuma Allah ya bata basira. Ka san yarinyar.
Ya ilahi, ana kashe wuta kai kana ƙara yayi. Ai ni abin da ya kawo ni kenan. Saboda irin zafafan maganganun da ta yi ne yasa abin ya dami ban ko iya banci ba.
Kai co.
Barci ma bana iya yi ba.
Kai co, kai co, kai co. Abin da za a yanzu, ka yi haƙuri. Eh, ni zan yi mata magana. To amma fa ka san an ce wai in ka ga kare na sansanar takalmi.
Eh, ɗauka zai yi, tabbas haka ne.
To ba damuwa. Eh, za a yi mata magana.
To.
Kai, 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 amma bata kyauta ba. Geme geme da kai duk hakan ba ta
Yarinta ne, ka dubi ta dubi tsaban ido na dai irin wannan, ka duba yadda muka tashi da ubanta, amma ba irin abin da ta rage mu.
Eh, ba da yake dai.
Saboda Allah fa.
Eh, ai ka san uban nata ni ne.
Wani abu ne ya tsaya mun a makogwaro.
Ina jinka, ina jinka.
Ka san na sanar da kai irin kisan gillan da aka yi ma Alhaji Mansur, mahaifin Nabila.
Gaskiya ne an yi haka. Yanzu ya ake ciki akan kes ɗin?
Na samu mahaifina na mai magana, amma kuma gaskiya bai bani gamsasshiyar amsa ba. Kuma na nazarci wani abu ma a wurin Nabila.
Okay. To amma kai me ka fahimta tare da ita kuma me ka nazarta tare da ita?
Ka san lokacin da aka kashe mahaifinta, ita ce ta fara zuwa kan gawar shi. A lokacin da ta zo wurin ta tsinci wani roba. To roban da ta tsinta sai ta adana shi. Wata rana an kawo mata patient asibiti, sai ta ga wani roba a hannun shi. To da ta diba sai ta ga tabbatar da cewa ɓallin roban da ke hannunta na wannan ne. To daga nan sai ta haɗa wani alaƙa da shi, ya saki jiki da ita ma, ta mai shigo shigo ruwan ba zurfi, sun ma saba.
Ok, ta dai nemi alaƙa tsakaninta da shi. Okay. To kaga wannan kes ɗin ya kamata a mai da hankali akai saboda wannan kes is a very serious case. To amma ni yanzu ina ganin why not ka haɗa da ita Nabila, saboda akwai wasu 'yan tambayoyi da ya kamata na yi mata.
Ito wannan ba matsala ba ne, Kowane lokaci zan iya haɗa ka da ita. In ka shirya, kowane lokaci ka same ni za ka ganta sai ku yi magana.
We're supposed to meet. Ya kamata mu haɗu da ita saboda in mata wasu 'yan tambayoyi, na san ba zan rasa samun wasu information tare da ita ba.
Eh, akwai abubuwa gaskiya boyayyun al'amari wanda ita ta san su za ta iya bayyana maka su. Kai kuwa domin ma na sani ta saba da mutum ya ma gaya mata wasu abubuwa ma da
Ai idan mace tana da experience